Kai wanda ka gayyato Ali Nuhun, kai na azzala hoton banza ma ba wani ba. Kai me yasa duk wani abincin mutuncin Nijar kai tare da kai na ake yin shi? Shi Ali Nuhu me zai zakkuwa baɗa Nijar? Ba shi bane yace ma wasu 'yan Kannywood kin in sun ya isa da su kasu zo Nijar? A lokacin da 'yan Najeriya a 'yan Kannywood kin suke so zo Nijar a nuna da Nijar da Najeriya duka ɗaya ne, amma ya nuna ya manta da abin da Nijar ta mushi. Tun yana Jamilun shi ya zo Nijar ya yi arziki cikin Nijar. Ok, sai yanzu kai da yake kai dan zala hoto, kai da kai kowa wawanci Nijar, kai zaka tai ka ɗauko shi ka kawo ku. To shi zo. Kai da me yau baka san ciwon kanka ba? Haka lokacin ana kwamba bisa kamfanukan gana Nijar, Airtel da Moov da Zamani su gyara mutane. Kai ka zaka kana musu talla da yake kai saka raina kawai. Kai duk inda kai mahaukacin banza nawa. Ba Ali Nuhu zo Nijar ba, oke, a je a tara mishi mutane su ta shiga cikin wurin kallon shi san kimil san kimil, ya ɗauki miliyuka ya ta ya bar Nijar da kura. Kai duk abin da Nijar ba ta da intérêt ciki yanzu ba mu son shi ba. Eh, ba mu son shi. Duk abin da ya zama na Nijar da 'yan Nijar ba su da intérêt ciki kawai ba mu son shi kawai, mutum shi bar shi kawai. Ba ya ce bai san Nijar ba, tun yana Jamilun shi, shi Ali Nuhu tun yana Jamilu ya zo Nijar ya samu kuɗi. In akwai halacci, me yasa zai ce ma wa'yansu in ya isa da su kasu zo Nijar? Iskancin banza doyi kawai. Shi zo ga Nijar kin mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina ma kowa fata alkhairi kamar da nake wa kaina. To, 'yan Nijar, me ra'ayinku? Kun ji dai wada Baba Tumba ya ce. Ya ce ma mutanen nan idan suka matsa da shi an saki Bazoum, ko suka ce kun san su Union European sun ce duk da za su yi kafin le 2 avril. Kun san lokacin mandat Bazoum za ta ƙare, duk za su sun ce su mai da Bazoum saman mulkin shi, kuma sun fito Bazoum. To Allah Ubangiji shi kare mu da sharrinsu. 'Yan Nijar, ku tashi ku tsare ƙasar ku kawai. Wannan lokacin Turawan sun nuna cewa su cikin Nijar babu wanda ya zamanto shi na birge su ko wanda suke so ko Bazoum. To kai da kake kuwa she Bazoum sun manta da kai ne? Yanzu ya kamata wasu su san cewa ba Nijar ce gabansu ba. Ba kuma 'yan Nijar ne wanda aka ci ma 'yan bara a kowace ƙasa gabansu ba. Arzikin nan da ke cikin Nijar ne gabansu, kuma suna son wannan mulkin da zai iya ba su wannan arziki su ɗauka. Su ɗauke shi banza ta yadda su za su zo su raya garinsu, mu ko su bar mu cikin yunwa da talauci da rashin magunguna a likita. Kawai haka ne. To amma Baba Tumba ya ce musu idan suka matsa da dole shi an saki Bazoum, ko suka ce suka matsa da dole sun zai ƙarfi da yaji su hidda Bazoum, to wacce ta kan aiwa su iska gawa Bazoum. Kun gani ko? Allah ya sa mu dace. Menene ra'ayinku a comment? Mu dai Nijar ce gabanmu. Wallahi dan mutum guda ba ya zakkuwa a babbake mu da mu da uwayenmu da kakanninmu ba ce. Ba dai Bazoum ne ba, Bazoum namu ne. Ina Bature, ina Afirka. Turawan nan su gaban kowa suka ce ma duniya su ba su da wata alaƙa da ɗan Afirka. Alaƙar su guda ce, sun ce kasuwanci da ɗan Afirka. Eh, kasuwanci suke da mu, sata dai suke da mu, suna bautar da mu da mulkin mallaka. Dai inda kasuwanci ne suke da mu na ƙwarai. Yau Nijar akan ɗan Irano yan ga an samu Nijar idanu. Yau inda kasuwanci na suke da mu, wallahi da Nijar ta sake. Komi zaluncin shugaban nan, inda ana kasuwanci na tsakanin da Allah, wallahi da Nijar ta sake. Komi zaluncin shugaban nan. Yau ko ba su ba mu kuɗi ba suka gina maye mayen gidajen su cikin ƙasar Afirka suka wani, wallahi da Nijar ta sake. To ya zamanto abin na ya zamanto ba kasuwanci ne da ake da mu ba, kuma su ko shugaban nan kowa ya zamanto aljihun shi ne suke samu. Mu dai talaka shi dai a ce mana sore. Mu ne ko ina a ce mu 'yan bara. Babu ƙasan komi ƙasan mu aka ci ashe zahi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake kaina. Wallahi Donald Trump babu komai a idanun bawan Allah nan. Shi na naka ce muku mutum na shedani ne ya zamanto mai siffa mutane. Wallahi. Wai yanzu ashe yan jarida nake tambayar su ka ce zan ce to yanzu ta ya za ku yi ku buɗe abin ga Détroit d'Ormuz ɗin nan, inda duka wani mai na nasu na duniya suke biya shi na kai musu mai da sauran kayayyakin su nan da sauran su nan duka.
Ta duniya ne take biya ta kai musu kayayyaki duka Europe da America. Shi ɗan jarida shi ce mishi, to yanzu ku za ku zuba ma wannan détroit da Iran ta ruhe muku, za ku zuba ido ne? Shi ce to, ya ce ya za su, ya ce amma ce shi na tamma Emmanuel Macron ce shi kama mishi yaƙin, shi kama mishi don su buɗe ga détroit de Hormuz ɗin nan. Eh, ya ce jiya ya kira Emmanuel Macron don shi kama mishi su buɗe wannan abu. Gaskiya ne. Yanzu ya ka ce to ku ba kun ce kuna da ƙarfi ba, duka kuna puissance du monde. Sai suka ce mishi, shi ya ce ma 'yan jarida ce duniya ta san da cewa mu ne puissance du monde. Ya ce to amma ya ce akwai wani aiki, ya ce ko kana da ƙarfin yi na ce to ƙara ka samu allié wanda za su kama maka yi shi. Yanzu dai Iran sun nuna ma duniya cewa Iran ta ƙarfin su. Yanzu shi Emmanuel Macron duk wanda aka ai shi Emmanuel Macron yaƙi wanda bai iya shiga ba, wannan shine yaƙi wanga na Iran. Kun san na iska na barazana gare shi. Bayan ta gama yi kiran kaya ba tana halbar Rasha. Rasha ce ke wasa da su. Ita ko Iran ta alƙawarin ta ce wallahi duk ƙasar ta taimaka wa America ran ta halbe ta, ta ce wallahi za halbe ƙasar ta. Kuma kun san shi musulmi kawai gaskiya ne, surtout su Iran. Ba munafukan musulmai ne ba. Gaskiya gaskiya ce kawai. Wallahi. Suka ce duk ƙasar da suka ta kama abin ga. Eh. Ina ganin Afirka ɗaya suka ɗebe suka ce amma duk ƙasa sai da sun san Afirka ba ta da ƙarfin za ta yaƙa su, saboda kun san Afirka yanzu ko utilisant ba sun kai na America Afirka. Shi dai su utilisant ta da ƙarfi da yaji don su halaba ba tare da son 'yan gari ba. Yawancin mu Afirka. Ya sun gane. Sun san da Afirka yanzu muna cikin mulkin mallakan su. Eh. To ya ce duk duniya ce wanda ya kama ma America wannan yaƙi da Isra'ila, ya ce su sun ya Iran ta bambake shi. To inda yanzu aka bambaka Qatar da su Dubai masu ƙarfi masu kuɗi da su sauran sunan Larabawa, ita Faransa me za ta ci a ciki? Donald Trump ɗan iska mutum na wallahi. Sannan shi ya jawo Emmanuel Macron ya sa cikin rikici. A shi ka san Emmanuel Macron shi gina wayo gare shi, wayo gare kamar wala hauli, yaro ne mai kamar mayya, wayo gare bai shiga. To mu dai mu zuba ido mu gani kawai, kallo ne namu mu ya Afirka. Ita dai Sudan ta fara cin nata rabon wannan yaƙi tun daga shi nan yaƙi, alhamdulillah, wannan 'yan ƙungiyar suka kashe 'yan Sudan suka kashe wa junansu RSF. To ta sanadiyar wannan yaƙi su rasa makamai. Eh, ta sanadiyar wannan yaƙi 'yan ƙungiyar Sudan, wannan miyagun ƙungiyar ta Sudan sun rasa wannan wayannan makamai da kuke gani. Eh, saboda 'yan Laraba Saudiya su Qatar su ne ke kawo musu mai abin ga kayan yaƙi suna yaƙa 'yan wasu don su ko suna ɗiba zinare Sudan. Kun ga ake. To yanzu Hormuz ce ake biyo a kawo musu wannan kayayyaki, babu shiga babu hita. Ita ta sa Turai ta faɗa cikin matsalar mai. Allah ya samu dace kuma Allah shi ƙara. To shi ko kuma wannan lokaci ne ya zamanto duk shugaba na Afirka mai son ci gaban ƙasar shi, mai son inci, ɓangaren lokaci tun da zamanto Turawa ba hankalin su ya tashi. Kenan kakin hankalin su ya dawo da jikin su, to sannan yana ganin mu mun tahi. Allah ya samu dace. Ku yi like wannan video, ku share su saboda kowa su san inda jamhuriyar musulunci ta kai. Wallahi Iran ko yanzu aka tsaya Iran ta kawo tarihi. Sai mu ce Allahu Akbar. Saboda shi Donald Trump wannan yaƙin bai aje kai haka ba. Ya tsara abin ne ya ce wai sati 2 ce ko sati in ya ce ya yi tsawon ce shi sati 4 ce ya gama da Iran. Ya ce ya aza gwamnatin da shi kaso a cikin Iran, ya ce dama ce shi mutum nawa na shi kaso shi kaso cikin Iran kawai. Kawai ya ƙare Iran haka ya ce. Tunda shi Allah shi ya ga abin wanda yake tunani ba haka ba ne. Allah ya samu dace.